Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin mu ta kashi na 66. Nakan ji ne kamar wata marasa a cikin mata, don sai nake ganin kamar duniya za ta zage ni a ringa nuna ni. Wata uwa harara ne ya balla min ba shiri na kama bakina na kasa ci gaba da magana ta. Cikin maganar tausayi ya ce min, don kina son na daina Fatima shine zaki dinga nisanta kanki da ni? Saboda kin mayar da ni shashasha kake zaton kowa ma yana ɗauka na a idon shi ko? Na katse shi da cewa, ka san halin mutane yanzu yaya ba za su iya faɗa maka gaskiya ba a gaban ka ba don abun hannunka. Yana da kyau kai nazari akan zancen nan. Za ka gane manufata a gare ka. Ba dan na raina ka ba ne ba ko wani abu ba. A'a yaya, kai ne idan ba faɗa maka gaskiya ba a yanzu waye zai faɗa maka shi? Tsaki na jiya ya ce, kin ga malama, idan kin zo da ki taimaka min ki abin da ya kawo ki. Idan kuma har yanzu raina min wayan ko hankalin zaki ki fice min daga ɗaki. Raina hankalin naki yana son ya min yawa. Ki yarinya da ki zaki ce zaki min wa'azi da mahaifana ba su yi min shi ba ko me? Na ga baki son mai zauna lafiya a gidan nan ne. Da ke dan na fahimci kina son ki wuce matsayinki a gare ni. Raina ya bashi na ce, amma yaya dama ina ga kai ka yadda ka aure ni ne don ka dinga ci min mutunci ko? Ki wa Allah idan kai wa Allah idan ka san ba da zuciya ɗaya kake zaune da ni ba. Baka so na ni ka sallame ni daga gidanmu ka huta da ni. Wani irin kallo min ya ce, Fatima, ke da baki ke faɗan na sallame ki koma gidanku? Shiru ne mishi ya ce, okay, idan haka ke so sai ki kuma ki faɗa wanda suka haɗa mu sai su raba mu tunda shi ke buƙata ki. Na ga idan na biye mai daga dawowan shi za mu sake samun matsala kuma again. Sai na amfani da shawarar yaya Basham da Anti Maryam na wuce shi zuwa bathroom na haɗa mai ruwan wanka tare da ajiye mai duk wani abin da zai buƙata na amfanin shi a ciki. Yana shiga na fita daga ɗakin raina ɓace da yan maganganun da muka yi da shi. Yanzu na koma ɗakin na zauna a bakin gadona ina tunani. Shi ma dai yana can yana wanka, tunanin maganganun da muka yi da shi ne yasa na san ina da gaskiya amma bai buƙatar na shiga harkar shi har ta kai na takura a zamantakewar mu da shi haka. Ya fito shi a cikin rigar baccin shi falon ya dawo, sai dai babu kowa a falon sai TV da ke aiki shi kaɗai a lokacin. Kamar ya shiga ɗaki ne, kamar kuma ya shiga ɗaki na, amma sai ya dake kawai ya zauna ba tare da ya shiga ba. Haka ya zauna canza tasha zuwa na ƙwallon ƙafa. Jin motsin shi a falon da ne na sauke ajiyar zuciya, maganganun sai Bashar da suka faɗa min ne na dole sai na kwanta na cewa sai na kwanta mishi sosai sannan zan iya aiwatar da shiri na akan shi. Yasa na sauke ajiyar zuciyata da miƙewa na fita. Rigar barci ke jikina a lokacin sai faman ƙamshi ke tashi a jikina. Dan na gyara jikina bayan fitowa ta daga gurin shi ne ma. Murya na ya ji a bazata daga bayan shi don bai tsammanin zan kula shi ba. Ba kuma har ya dan shiga dan damu akan yaya aka yi ya bari maka dan sake samun saɓani bayan ya ga na sauka daga fushin da nake da farko da shi. Cewa nake, abincin da kace za a kawo maka ka ci fa, kuma gashi baka bari na dafa maka wani ba. Idan dago kai inda nake yana cewa, nawa ki bar shi kawai, ban jin cin komai yanzu ma, zan sha drinks zati sai na kwanta. Nace lokacin da na ƙaraso inda yake a zaune, yaya drinks kuma shi zai sanya ka ƙoshi? Ya ce it's okay kawai. Zan zauna. Ya ce okay, ɗauko min laptop ɗina na duba wani aiki a ɗaki please. Juya ne zuwa ɗakin nashi na ɗauko mishi system ɗin nashi mai shegen kyawu da kuma tsada. Miƙa mashi na juya zuwa kicin tare da ɗora ruwan tea ɗin nashi. Sai na faki idon shi na barbaɗa garin maganin da aka bani in bar shi ya sha ɗin a ciki. Na juyo mai tare da ɗauko drinks da cups har da flask ɗin shayin na kamai. Ya ce, in ji lemon bai da sanyi don kin san mutum bai shan ruwan zafi da na sanyi a lokaci ɗaya don gudun kansa. Na ce bai da sanyi sosai amma dai bar na zuba ma a cup sai ya huce kafin ka sha. Ɗakin iya na wuce don jin tashiru da na yau ba hira kenan, ta ɓoye a ɗakin ta don ganin shi a gida da ta yi. Na same ta ta yi barci sai rufe mata ƙofa tare da kashe mata wutar ɗakin da ke a kunne a lokacin. Na samu har ya buɗe system ɗin shi ya fara aiki da zai yi da shi akan 3 seater. Yake zaune, ni ma saman na zauna tare da kaiwa kwance ina kallon TV da ke aiki. Can na ɗan ja tsaki tare da miƙa hannuna daga kwance na ɗauko remote zan canza channel ɗin. Na ji ya ce, ba ki san wasan ball kenan dai ko? Murmushi ne tare da kai kaina saman cinyar shi na yi pillow da shi na ce, wala ni ban taɓa fahimtar me ake ba a cikin shi ba don ban san komai a kai ba. Dariya na ji yayi ya ce, kai amma shame on you, matar ɗan ƙwallon duniya kuma bata san ball ba, ai ko kin ji kunya wallahi. To yaya kunyan me tunda ba da ni ake zuwa yin ball ɗin ba? Kuma ina ɗiyan Hausawa yaya zan san wani ball can a rayuwa nan? Ya ce ai ko ya zama dole ki sani don kada wata rana a tambaye ki mijinki ɗan lamba nawa ne ki kasa ba da ansa na ji kunya. Duk hirar da muke yi hankalin shi na wurin abin da yake cikin laptop ɗin shi lokacin bai ɗago kanshi ba. Muryar shi na ƙara ji a gina yana faɗin, amma ki saka a ranki ko ba daɗe ko ba jima akwai ranar da za ki haɗu da 'yan jarida su maki interview a kaina da kanki don har sai kin fara gajiya da irin amsar da zaki faɗa musu.
Da sauri tare da ɗan ɗagowa daga kafar shi ina kallon shi na ce, "Ni ɗin da yaya?" Ya ce cikin murmushi, "Ke kuwa Fatima ɗin nan, rana da lokacin suna nan tafe, muddin muna raye za su tambaye ki." Koma na kwanta kamar yadda nake da farko tare da ajiyar zuciya na ce, "Ashe akwai aiki kuwa kenan." Dariya sosai na bashi yadda yake dariya yana ci gaba da aikin. Ya ban sha'awa, ban san lokacin da na kai hannuna ga fuskar shi ba na shafo a hankali. Wani irin ajiyar zuciya ne na ji ya sauke ta da lumshe idanuwan shi. Gyara kwanciya ne a kan jikin shi na ce, "Ba sai ka faɗa min abin da zan faɗa musu ba, ko kuma na ce ni ban san duk wani tambayar ma da suka yi min ba. Ban san har ya rufe laptop ɗin nashi ba sai ji ne ya miƙe ya nufi gurin TV ya kashe ta da kashe sauran na'urorin falon. Inda nake zo ya ɗauke ni cak ya haɗa da kwamfuta ɗin shi sai ɗakin shi. Saman gado ya dire ya ji laptop ɗin ya faɗo min saman jikina yana faɗin, "Bari in faɗa miki abin da zaki faɗa musu tunda shine kawai kika sani a game da ni." Bakina na lalubo ya fara kai min kiss. Mun daɗe a haka. Tun ina jin daɗin abin da hannayen shi suke min, sai kuma na ji ya tsaya tare da zare bakin shi a cikin nawa a hankali. Ya juya yana mai da numfashi a hankali can yake cewa, "Sorry fa, kada kuma na sake miki fyaɗe again." Ba san lokacin dariya ya kama ni ba na ce, "Yaushe kuma? Ai ka saba min, yanzu ma gashi kayi min ɗin again. Auto ashe bari ma na ƙarasa tunda har na yi maki ma wanda wai da kada laifi ne nake gudu." Nace cikin dariya. "Ai kafin kai min wallahi sai na rama ni ma, don yau ni ce zan maka fyaɗe da kaina." Kafin ya san me zan yi har ya juya, har na juya na haye mai ruwan cikin shi. A hankali na ce mai rigar jikin shi bai hana ni ba, dan na shiga nuna mai salon ni kaina ban san ina da shi ba. To sai muka gwada wa junanmu how far we miss each other a lokacin. Wani lokaci muka shayar da junanmu zuman ma'aurata. Ranar na sha godiya babu adadi a gurin shi, kamar ba ya yi Sadauki ba ne ba mai iskilancin nan ba. Bayan komai ya lafa tsakanin mu sai zancen shayin da na haɗa mai da magani ya faɗo min a raina. Gaba na ya faɗi kada ya zo bai sha ba. A asarar maganin ga sha bashi ya jaddada min na tabbatar ya sha shi sosai fa. Iko Allah, sai na ji ya ce, "Ni wallahi har kin sa ni jin yunwa ma sosai. Wallahi." Na ce, "Ai ruwan shayin ka na nan baka sha ba." Ya ce, "Anya yadda nake jin ɗin nan shayin kuwa zai ɗauke ni a yanzu ga baki ina ƙara faɗuwa. Kada ya zo bai shawo fa." Muryar shi ne yake faɗin, "Tsayawa mai in sha, kada ki ce zaki fita yin wani dahuwa kuma da daren nan kuma." Dan ta sai da na zuba masa da yawa kuma nesa a duk ya shanye kwaf ɗin gabaki ɗaya. Sai da ya shanye yake cewa, "Amma sai na ji shayin ya ɗan canza taste. Yau ko ya fara expire ne dai?" Na ce, "Ko kuma don ya daɗe a buɗe ba yayi sanyi ya sa shi ɗan canza taste ɗin ba." Ya ce, "In dai a buɗe yake shi ya kawo hakan to gaskiya." Haka muna ɗan hira na ji yayi shiru, bacci ya kwashe shi a lokacin, ga gajiya ga kuma aikin magani kenan. Miƙa na shiga bathroom na yi wanka tare da ɗauro alwala, na zo na sallah raka'a huɗu ina roƙon Allah ya sa mu dace ga maganin. Muna barci can shiyoyin asbahi na cikin barci yana wani irin nishi sosai. Abin da ya farkar da ni kenan a ɗan firgice cikin tsoro. Yadda na ga ya dunƙule guri ɗaya ya dafe cikin shi. Cikin tsoro nake magana. "Yayana, me ya same ka ne? Me ke damun ka kuma?" Cikin shi ya nuna min da hannu. Na ce a ɗan razane, "Subhanallah, ciwon ciki kuma? Ko menene?" Ya gyaɗa min kanshi da ƙyar. Na ce, "Daure mu shiga bathroom ka ɗan yi wanka ko zaka ji dama dama. Sai na fita na haɗa maka abinci. Ko yunwa ne don ka ga jiya baka ci komai ba ka kwanta. Haka nan sai ruwan shayi." Ban samu amsa ba sai murɗe murɗen da yake ta a lokacin kawai na ciwon ciki. Na miƙe na shiga na haɗa ruwan na dawo ina kwanciya inda yake. A hankali na duka cikin kunnuwan shi ina raɗa mai ya tashi mu shiga bathroom ɗin. Ya wanka. Hannun shi ya miƙo min da taimako na muka shiga har cikin banɗakin. Ranar dole yanayin da yake ciki na cire kunya na haɗa mai ruwan wanka da kaina na mishi wankan tsarki. Na mishi wanka, wankan tsarki ne kawai ya daure da kanshi. Ba laifi wankan ya saka ya ji sauƙi. Ana kiran sallah muka sallah ya koma ya kwanta. Na fito zuwa sama sama mai abin da zai ci, ina leƙa shi, ina leƙen shi a ɗakin shi. Ranar ɗaki na kai mai ya ɗan daure ya tsakura kaɗan ya ci ya ci bai jin daɗin bakin shi ko kaɗan. Ko da ya ta fito samu na haɗa abin karyawa ko sai gyaran gida kawai ta na fito daga ɗakin a cikin shiri na same ta tana aiki muka gaisa da ita. Tana tambaya na kwanan ɗanta, nake faɗa mata wallahi iya yau ɗan naki ciwon ciki ne yana shi barci. Ta ce da sauri, "Subhanallah, ciwon ciki kuma? Da sauƙi dai ko?" Na ce da sauƙi don ya ci abinci, ya ce idan ya tashi zai sha magani. Ɗakin na koma sai dai bai saman gadon yana bayi. Ina nan tsaye har zan juya sai na ji yana ƙoƙarin amai daga ban ɗakin. Da sauri na isa gurin nashi, amai yake sheƙawa, wani irin amai babu daɗin gani, baƙi ƙirin da shi. Wasa wasa amai ko ya ki tsayawa sai faman sheƙa amai yake. Hankali na ya matuƙar tashi sosai. Na fita na kira wayar yaya Bashir na faɗa mai Sadauki fa ba lafiya, ciwon ciki da amai ya dame shi. Yace, "Subhanallah, ga nan zuwa yanzu nan." Muna gama waya da shi nake shawarar kiran mama na faɗa mata.
Ita ma kiranta ne don kada ta ji daga baya ta yi min faɗa, ga tana cikin gari kuma. Tana ganin wayana tun da safe haka gaban ta ta ɗauka take tambaya na, "Fatima, lafiya ko?" Nake faɗa mata abin da ke faruwa, ta ce, "Subhanallah, ga mu nan tafe yanzu." Ya Bashir ne fara shigowa lokacin muna ban ɗaki da shi, har bedroom ɗin ya shigo na ya same shi na wannan baƙin aman nashi. Ya ce, "Subhanallah man, me ke faruwa ne kuma?" Ya ɗago da kai da ƙyar jin murya aminin nashi, idanuwan sun canza launi sosai. Ya ce, "Wala ban sani ba man, ciwon ciki ne sai kuma amai da ya biyo baya." Da ƙyar yake iya magana ma a lokacin. Shi ya kama shi ya kwantar da shi, bai daɗe ba da kwanciya ba sai ga baba, mama da momi sun iso su ma. A falo suka saba da zama, na zo na gaisar da su, suke tambaya, nake faɗa musu abin da yake, ai sai a je asibiti, ba za a bar shi a gida ba. Haka nan ba mu san me yake damun shi ba. Na ji tsoro sosai a raina kada a je asibiti a ce poison aka ba shi fa yake. Nawa ya same ni garin neman ƙiba na samo rama kuma. Mun shiga inda yake kwance, sai famar da ciki kawai yake sosai yana juyi. Mummy ta ɗan dube shi ta da bashi ta da cewa, "Alhaji, a je asibiti kawai." Ina gefe ɗaya rakuɓa, hankali na tashe yake. Ya ce, "No, a bari kila zai bari." Baba ko bai yarda ba, suka sa shi a gaba ya tashi aka tafi asibiti. Inda nake tsaye idanuwa na suna ɗan fitar da hawaye, na ɗan kalla ya ce cikin ƙarfin hali, "Fatima, ɗauko min kayana na saka." Jiya haka suka fito daga ɗakin suka bar mu a tare, sai kuka nake cikin ƙarfin hali. Bayan ya gama sa wando ya jawo ni jikin shi yana cewa, "Ki daina kuka mana Fatima, ba kya son ki rasa ni ne ko?" Ban san amsa, ban ba shi amsa ba, na saka mai rigan t-shirt ne tare da ɗan man shafa fuskar shi. Sai ajiyar zuciya yake yi sosai a lokacin. Bashar ne ya leƙo yake cewa, "Ya gama ne? Mu tafi." Na ce mai iya lokacin ina rungume shi a jikina muka fito daga ɗakin. Da ƙyar yake tafiya har sun fita. Bashar ya dawo cikin gida kamar zai ɗauki abu, ya ce min a hankali, "Kin bashi maganin ne?" Na ce mai eh. Ya ce, "Okay, dama an ce zai yi amai ya wahala sosai, kada ki damu, ba za su iya gane komai ba." Shiru shiru suna asibiti da shi, muna gida da iya hankali ma a tashi sosai a lokacin da shi. Mama ce ta bugo tana faɗa min in kwantar da hankali na, likitoci suna kan shi suna bincike yanzu haka. A raina na ce, ina na ga kwantar da hankali, asiri na zai tono haka kuma daga taimako. Sai guraren 12 da wani abu Bashar ya dawo gida yake faɗa min an ba shi gado a asibiti, sun ce wai canjin ruwa ne ko kuma ya ci wani abu ne a can wanda suke ganin kamar bai dace da cikin shi ba. Na yake ce mama ta ce ya zo ya je da ni yanzu don suna son zuwa gida su yi sallah su tunda ya ɗan ji sauƙi. Muna isa mun same shi kwance yana barci har ya faɗa sosai. Bashir yake tambaya bai yi aman ba. Suka ce ya har sau biyu bayan tafiyan shi. Ina tsaye kan shi na ƙura mai ido ina kallon yadda ya koma, a raina nake cewa wanda duk ya maka wannan asirin Allah ya saka maka. Muryar momi ne take faɗa, "Bari mu je gida mu dawo sai a zo muku da abinci." Na ce ai da a bar shi ma iya tana can tana haɗawa ai. Sun wuce aka bar da Yaya Bashar, ba su daɗe ba Maryam suka iso da mahaifiyar Yaya Bashar ɗin, nan muka zauna tare da su. Sai dai mama tana bugo waya akai akai tana tambayan ko ya tashi a lokacin ko yana aman har yanzu. Na ce bai ƙara yi ba, yana dai barci ne. Ta ce, "To Fatima, kada ki yadda a cika ɗakin da surutu, kin ji ko? Ku bar shi ya huta please." Na ce mata to mama. Nan kuwa muka fara ganin yan uwa da abokan arziki har da ma wanda ba mu sani ba suna shigowa gaida shi. Mami ta gama shirya ta ce wa mama su fito su zo. Mama ta ce, "Haba Hajiya Kubra, kamar ban gode ma Allah kenan ba. Ga ki ga matar shi da yan uwa akan shi, me kuma zan koma yi? Addu'a me yake buƙata kuma yanzu ai ya samu ko? Allah dai ya bashi lafiya, sai kun dawo, a gaida su momi. A gaida su momi." Momi ta ji daɗin hakan sosai suka tafi tare da Abdul. Yadda yan uwa suka nuna mai yasa na gane cewa Sadauki ɗan gata ne sosai, don sai ga yaya Imran da matar shi tare da abinci suka zo mana. Nan dai guri ya shiga bakin Nafisa da ƙawayenta sun shigo su ma nan suka ce suke cewa yanzu Nafi ke faɗa musu muka ce ba mu ga ta zama ba, ai uwar ɗakin mu na cikin tashin hankali. Kowa mamaki ji abin da suka faɗi, me yi haɗi na da su kuma sai cewa Raiha ta muna zuwa muna cika cikin mu ana muna taron arziki, ai dole ne mu ana mana taron arziki, ai dole ne mu zo gurin ki. Wani likita ne da ke duba shi ko na kira PMO ne ya zo da kanshi ya duba mana shi ɗin dai. Kowa ya san za su iya sun kamar wuce PMO ma balle director baki ɗaya. Ya Amar suka shigo da matar shi Jamila, a lokacin dressing ɗinta kawai ya isa mutum ya gane ita ko wace ce. Sai ya tsane yatsun take wa mutane tana kallon shi ta ce, "Au, ashe shine ba ban ma taɓa ganin shi ba ni ai." Sosai na mai da hankali na gurin su Nafisa da ƙawayenta muna hira. Maryam sai haushi na suke ji da Amira. Su kuwa da nake tare da su ya masu daɗi sosai a ransu don sai jana suke da hira ina ɗan murmushi. An cika duk 'yan gidansu ne gungu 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 a harabar gurin. Barka da ƙarfi yake kiran Fatima Fatima. Da sauri Yaya Bashar ya shiga ɗakin Abdul ne ya kirawo shi. Da muke da sauri gabana yana faɗuwa, idanuwa aka sako min ca, da ƙyar nake tafiya a lokacin. Jamila ba ta Yaya Ahmad bata sanni ba sai ranar take faɗin, "Au, matar tashi kenan ashe."
Ina shiga ya farka, Bashir yana tsaye akan shi lokacin da ƙarasa gurin shi ya miƙo min hannun shi yana cewa, "Zauna ki ja min hannuna da ƙafa na, please." Wai ma ta shigo ɗakin domin ganin ya farka a lokacin tana mishi sanda da jiki, ya amsa mata da ƙyar. Da sauri ya ɗago yana son miƙewa ya ce amai yake ji sosai. Da sauri na ɗauko roban da aka sayo don ya dinga yi a cikin shi. Amai sosai bai kirin da shi na hankalin duk wanda ke gurin ya tashi sosai. Sai kawai ya rufe idanun shi ya zama collapse, jikin ya saki mai da sauri na ƙarasa ina kiran sunan shi. Bashar ne ya ce na fita a ɗakin. Dan kuka ya ci ƙarfi na a lokacin, ganin na fito ina kuka ya sa mutane da sauri suka ƙaraso. Jikin Maryam na faɗa ina kuka, ta ce, "Me ya faru?" Na ce, "Baya numfashi, Maryam." Da sauri mazan gidan suka shiga wurin shi a ɗakin. Ina nan na ga Bashar ya fito da sauri ya nufi wurin likita, duk wanda ke gurin hankalin shi a tashe yake sosai. Na ji daɗin su Nafisa da ƙawayenta don sun nuna damuwar su su ma sosai akai. Likita ya zo da sauri suka shiga ɗaki yana faɗin su maye bayan ya duba shi. A hankalin kowa a tashe, can sai ga baba da su Umma sun zo. Iko Allah, sai Nafisa ke faɗin, "To bai dai mutu ba ko balle a ji daɗi. Ba zo ba sai yanzu da aka ji an ce ba da rai yana nan daram. Aka ji an ce ba shi da rai to yana nan daren daƙam." Ta ba wasu haushi musamman yan uwanta, amma babu wanda suka iya da ita. Yarinyar dole ne a saka mata ido. Iyayen dai sun ji kunya sosai. Yana falkowa yake faɗin, "Fatima, ja min hannuna da ƙafa na, please." Sai da ya ba kowa tausayi a ɗakin na koma ɗakin, duk da ga iyayen shi, amma ina ɗan matsa mai hannayen shi da ƙafafun shi a hankali. Har dare muna tare da Momi don cewa ta yi a nan za ta kwana, amma sai yaya Bashir ya ce duk mu tafi gida, da shi da Sagir da Abdul za su kwana gurin shi. Haka na kwana cikin zulumi tun da safe, washe gari na asibiti gurin shi. An ce mutum mai yawan bautar Allah yakan zama wani lokaci kamar wali ne saboda yawan ibadan shi. Haka da ya faru da mama don ta yi sallar nafila ta ɗan zauna tana tasbihi kafin a kira sallar asubahi ta yi sallah. Nan ta farki an ce mata kada ki damu, taimakon shi Fatima ce amma zai miƙe. Ta farga fargin da ita tana cewa, "Subhanallahi, Fatima kuma?" Haka yasa zuciya ta zargin akwai wani abu a ƙasa, amma koma me za ta binciki Fatima ɗin ta ji. Sun shigo gaida shi da safe ne ta kira ni gefe muka gaisa da ita. Can ta dafa ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah zai samu lafiya, kin ji ko?" Can na sha dafa ni sosai ta ce, "Haba Fatima, me kuka ba Sadauki ya sha ne haka mai ƙarfi don na gani a mafarki na yau?" Raras gabana ya faɗi uku uku lokaci ɗaya na ɗago kaina da sauri na kalle ta tace, "Ba ɓoye tsakanina da ke, faɗa min." Nace cikin kuka, "Mama, ya bai bar sha ba har yanzu." Shine yaya Bashar ganin muna yawan samun matsala ya koma gurin mutumin nan, shi da Maryam suka amso wani wanda zai amaye duk abin da ya sha gabaki ɗaya a jikin shi. Ina faɗin haka na ɗago kaina na kalle ta, murmushi na ga tana yi ta dafa ta ce, "Allah ya muku albarka Fatima, kun ƙarasa aikin da ni ce ya dace na yi shi tun farko. Kuma duk halin da kuke ciki na sani, Maryam ta gaya ba abin da ban sani ba, amma tun da kika yi da nake so da ke, rufin asiri a tsakaninku yasa na ja baki na na shiru da shi." Ta ce, "Ban san jin zancen nan a bakin kowa daga Allah sai ku da kai, don ko shi kada ki yarda ya fahimce ki, don zai ɗauka wannan wahalar da yake sha ko kuka sanya shi da taimakon ku ne. Don haka ki riƙe wannan sirrin a ranki, ki ɓoye sirrin mijinki da naki. A kuwa kin ji? Allah muku albarka, na gode Fatima. Abin da na yi hasashe kenan tun farko a kanki." Tare da mama muka dawo ɗakin, yana zaune ya rame ya faɗa sosai kamar ba shi ne ya dawo bulbul da shi ba. Ya samu sauƙi don aman ya tsaya, sun ce har cikin dare sai da ya aman sosai bai kirin da shi. In sai barci yake yi yake damun shi, da ya farka sai kuma barci ya ci gaba da barcin shi. Asibiti muka fara azumin wannan shekarar da wata ya kama na azumi, amma ya samu sauƙi sosai a lokacin. Azumi uku muka yi asibiti aka sallame shi ya dawo gida, nan na ci gaba da jinyar shi da kaina. Yara mai sosai da ɗaunya da ya aje a lokacin gawa da irin barci da a koda yaushe yake yin shi. Ni da iya ne kawai muke azumi don shi bai iyawa ma a lokacin. Abinci ma sai da ƙyar nake samu ɗan tsakura ya ci shi ya sha magani. Yau 4 ga watan azumi ya fito falo ya kwanta, tun safe yake kwance a falo sai shige da fice masu zuwa dubiya suke a gidan. Zuwa azahar bayan an watse ba kowa a gurin shi, gurin da ya da sallah yake zaune. Na fito zan shiga kicin gurin da iya take a zaune tana fere dankali na nufa. Sai jin ya kira sunana a kasalance da Fatima. Na amsa tare da juyowa gare shi, kan shi na amsa na saman kujera bai da laka da gani a jikin shi. Na ƙaraso tare da zama a saman kujera da kanshi yake sama, gyara kanshi tare da ɗora kanshi saman cinya na da kyawu. Ya ce, "Wai me ake ciki ne? Ban ji kin ce min komai ba." Har na ɗora a saman kan nashi da ke saman ƙafafuna a hankali ina shafa mai kai da shi. A hankali ya sauke ajiyar zuciyata da lumshe idanuwan shi ƙara sako min nauyin shi a jikina. Ni na rushe idanuwa na ne a lokacin na ce, "Yaya love, kamar ya fa kenan?" Ya ce, Me za a ba mutane ne na azumi? Dan na dawo da niyyar na tambaye ki da jiya za a yi ne, me ya dace a ba mutane na azumi?"
Lamshe idanuwa na a na ce, "Yaya, ba za ka bari ka ji sauƙi ba tukunna sai ayi magana?" To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.